Atisaye na biyar ana kiransa a turance da bridging exercise. Wannan atisayen zai taimaka ne wajen ƙara ƙwarin gwiwa da ƙafafuwa da inganta sauƙin sarrafa jiki da daidaituwa. Yana rage ciwon baya da gwiwa. An shirya? Mu fara. Ana yin wannan atisayen ne a rigingine. Ki kwanta kan bayanki. Tare da durƙusa gwiwoyinki, ki bar ƙafafunki a ƙasa. Ki ɗage ƙugunki daga kan tabarma ko gado, sannan ki danna dunduniyarki a ƙasa. Ki ci gaba da dagewar sama har sai jikinki ya zama a miƙe daga kafaɗu zuwa gwiwoyi. A tsaya a haka na 'yan daƙiƙa yanda za ki iya jurewa. Sannan a hankali ki sauke ƙugunki zuwa matakin farawa. Ki maimaita hakan, ki ƙirga 1 zuwa 5 ko fiye da haka, gwargwadon yadda za ki iya. Ki maimaita hakan sau da dama gwargwadon iyawarki a cikin mintuna 3. Sannan a hankali ki sauke ƙugunki zuwa matakin farawa. A tuna da shaƙar iska ta hanci da baki a rufe da kuma furzar da iskar da bakinki a buɗe. Madalla.